Assalamu alaikum mutane na, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Ni ne dai naku mai binciko muku duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar, kama daga labaran ƙasar Nijar, kokowa ce, wasanni ne, duka muna binciko muku muna kawo muku a wannan channel ta Nijar Labari TV. To a yau ma fa ina kuke ma'abota son kallon wasan kokowa? Shahararrun 'yan kokowan nan na jihar Tawa gaba ɗayansu sun gudanar da wata zazzafar kokowa a garin Ɗan Daji, garin su tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isuhu. Wannan kokowa a gaskiya ta ba mutanen jihar Tawa mamaki, duba da cewa waɗannan jajirtaccen 'yan kokowa sun kara ne tsakaninsu inda aka ɗora musu wani kofi. Wannan kokowa ta yi matuƙar zafi, dan dai ka san kai ma'abocin kallon kokowa ne, ka tsaya ka kalli wannan kokowa daga farko har ƙarshe, domin an yi karawa ta ban mamaki, kuma an yi karawa tsakanin manya-manyan 'yan kokowa na jihar Tawa. Mu je mu kalli wannan kokowa a tare da ku. Amma idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan yana ba mu matuƙar ƙwarin gwiwa ganin cewa bidiyon mu yana zuwa a inda muke buƙata, kuma bidiyon mu yana shiga a ko'ina a cikin ƙasar Nijar, domin muna jin ƙwarin gwiwar binciko muku duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Mu je mu kalli wannan kokowa wadda aka gudanar a garin Ɗan Daji. A sha kallo lahiya.
'Yan kokowa gaba ɗaya na jihar Tawa ga sunan duka sun hito, waɗanda za a shirin gogawa da su a cikin wannan maraice na yau. Ga sunan dukkan wanda kuka sani wanda Tawa gaji, ga sunan za a haɗa. Ubangiji Allah ya sa a ƙare lahiya. Ga Bello Ila nan shina gewaya shina addu'a. Lalle yau akwai ta. Tana tsakanin Mustapha Altune da shi da Abdulwahid Abu Zaidi. Ga ta nan an bushe, ga hannuwa take. Abdulwahid Abu Zaidi, kai hankali. Mustapha Altune fa ba ƙaramin azzalumi na ba a cikin irin wannan kokowa da ake. Saboda ka san da haka. Ɗan gurin kokowa gaba ɗaya, jama'a masu sauraron mu na Buga TV Nijar da a can birnin Kano. Yana can mai watsa labarai a cikin YouTube na Buga TV Nijar.
Kamar masu hira.
Eh? Wallahi asu kama dai. Ai dai mu muna nan ganga.
Duka guda ce, Super League ne wannan, Super Cup ne.
Da kaga an kama kai kwas. Da kaga an yi kirif sai ta yi wani abu. Lalle da kaga an gama jiki, to in ya so yanzu aiki ga lalace mu wani. Tabbas.
Shi ga dukkan alamu.
Wallahi. In ka diba Mustapha Altune haƙo na yewar kasan zaki. Shina jiran yaro hitumanyo.
Kowa an ba shi
An dambala masa abar ta sama.
Bayan waga kokowa, in duhu ya shigo, za mu tsaye da kokowa she gobe da saye mu idda, saboda da maraice mu ci gaba da kokowa.
To kun ji, da safe za a ida Waɗanda
kokowa. Ciwon kare 8:30, kare 9 za a fara kokowa.
To kun ji kokowa, hankali. Yaro ka bi a hankali. Mustapha Altune fa ba kanwa bace ta lasa. Tau. Hankali. Hankali.
Kuma ya ɗan ja da baya.
A bar shi Asuman a nan Ɗan Daji yana ba da ƙoƙari a cikin baƙin da sun ka haɗu a nan. Sannan Abdu Kamaye da a can birnin Yamai na Dangona. Shi ma babban masaukinmu na. Hankali, Mustapha, hankali, Mustapha, hankali. La ilaha illallah, hankali Mustapha, hankali, la ilaha illallah, Mustapha ya taushe. Wallahi Mustapha Altune ya taushe. Ya taushe shi. Mustapha Altune Ibrahim Abu Zaidi an kwanta.
Abdulwahid Tamaka.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu.
Kowa ga ta nan an bushe kwamba ta farko a cikin wannan marece na yau. A nan garin ɗan daji, garin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Iso Hasada ga mai rabo taki ta. Yau gashi kwamba ta farko tsakanin Aminu Ibrahim da shi da Nura Hassan. Wasfele yau akwai kokowa. Gaskiya na. Lalle ga tana an bushe ga hannuwa take. Kokowa ga alama Nura hina nan hina harsashen yadda zai yi, amma Aminu ka san ba ƙaramin azalumi na ba a cikin kokowa. Gaskiya. Abin da ya sa duk zaluncin da sun ka saba babu wanda na ga yayi ya ɗau hanya ta zalunci. Wallahi mu dai ban mu sa abin da suka shirya ba, amma ya kamata a ce an san kokowa kowa.
Ina gani, ina gani.
Yau, Amurka mai da a can dangona yana can birni ya mai. Shi da daidai su da Umaru. Ana nan yau wannan kware ya ɗauki baƙi. Da hannu ɗazu in gaya maka, wallahi ‘yan kokowa nan duk wanda haka ya yi minti 5 da waɗanga ‘yan kokowa ba ƙaramin ƙarfi gare ba. Hankali, Nura Hassan har yanzu bai tashi ba, wallahi har yau bai tashi ba. Kokowa ga ta nan tsakanin Nura Hassan da shi da Nura Hassan da shi da Aminu Ibrahim. Aminu yana son iya gwada ma Nura ƙarfin tuwo. Hankali, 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 la ilaha illallah, aiki zai lalace. La ilaha illallah, aiki da kaɗan ya lalace. Aminu ya zaburo ɗaukar ƙafa, Nura ya riga shi. Albetar a zan juyawa. Wallahi wannan kokowa tsakanin Nura da shi da Aminu Ibrahim sai dai wanda Allah ba rabu. Amma kau subhanallahi, la ilaha illallah, aiki za ka ya lalace. Subhanallahi, aiki dan ƙazan rage. Subhanallahi. Kau Nura yana sa hitar da zalunci. Hankali Nura, hankali Nura. Nura ya tasuwa. Hilin nan kamar ya karamci. An ɗibga ma Aminu abarta sama sama da Nura yana son ta ƙare. Kau. Hankali, hankali Nura, hankali. Illallahu. Wallahi Nura Hassan yana sanya gwada ma Aminu shi yana fara. Amma Aminu mai ƙarfin gaskana. Na fa'alin lima yuridu. A wannan kokowa da aka yi ɗan daji, a bar shi Asuman waɗanda sun ga kula da ‘'yan kokowa daren jiya abin da ya kai sahiyar yau. A bar shi Asuman na ɗan daji wanda ya an ka sani gajeren ramin shibika a yi ka tsawo ka yi su albarka, yana ba da ƙoƙari a cikin wannan kokowa da aka yi ɗan daji. Tau. Wallahi, ‘'yan kokowa suna godiya irin jan ƙoƙarin da Abashi Asuman ya yi musu, kuma yana kan yi saboda an ba da kayi. Nura Hassan ya ce ya samu nasara a cikin wannan kwamba ta farko. Karo na farko Nura Hassan ya samu nasara.
Kowa ga ta nan an bushe tsakanin Ɗahiru ɗan Kalgo da shi da Zakari Abubakar Yaro. Gashi nan wanda adda bance mai kan la ilaha illallah ɗan Kalgo hankali. Subhanallah. Ɗan Kalgo ya surmuƙe shi. Wallahi Ɗahiru Kalgo ba ƙaramin azzalumi ba ne. Mushe Musa, Mushe Musa da Hassan Dangona, ka kai min gaisuwa, ka kai min gaisuwa ga Amurka mai a can birnin Yamai na Dangona, ka kai min gaisuwa ga rai. Musa, Mushe Musa, ka kai min gaisuwa da Amurka mai na Dangona da a can birnin Yamai. Hankali, hankali, la ilaha illallah, Ɗahiru Kalgo ya taushe. Ɗahiru ɗan Kalgo ya gama da shi. Ɗahiru ɗan Kalgo kam wanga sasi naka ya an ga samu motar ciki shi kenan, gidan uwa lahiya, gidan uba lahiya. Wallahi. Kowa ga ta nan wa tsakanin Lawali ɗan mai gari da shi da Bilyaminu Adamu. Alhaji Amma Aziko, kowa da an kai keta ga ta nan ta dawo. Wallahi ga ta nan ta dawo. Masu kallo sai kallo, hankali, hankali Bilyaminu, hankali, hankali Biliya, hankali Biliya, la ilaha illallah. Bilyaminu Adamu, Lawali Abu Zaidi, ɗan mai gari, da shi da Biliya ga ta nan ta haɗu. Wallahi, su suka yi final a cikin ƙarshen wannan sati wanda ya wuce a can keta, ga ta nan ta dawo. Kai, kokowa shagiyata.
Jika 5 in ji Ade, cali cali kuna da jika 5.
Tau.
In ji Ade, makaɗan gunduwa kuna da jika 10. In ji Ade, a amsa.
Tau.
Zuwa wajen manya a zan baibayowa.
Kokowa ga ta nan dai. Biliya da shi da
Mai abin gaba. Kayya.
Lawali.
Wata final ta gamu na wanda kai ke ta. Na ruwan Allah.
Lawali bai motsa ba dai har yanzu, Biliya ke ka hari.
Haka ne.
La ilaha illallah, Lawali ya kada Biliya. Wallahi ba a san ko ina ba. Ya yi mai wata ‘yar kaɓe wadda rabo da sama, mai san shi sai sama ta bakwai in ya hau a sakon-sakon ya ƙara rage zango. Lawali ɗan Tambai gashi nan da shi da Asuman Bizo an bushe. An bushe kwamba ta uku. Karo na uku. Ibra Pele. Ga ta nan an bushe. Alhaji Ada Asuja da a can birnin Kwadibar. Tau, hankali Lawali, hankali. Asuman Bizo, kai hankali da hitsarin kare. Wallahi Lawali, in yayi maka hitsarin kare, ban sane maka ba. Ƙwarai, ka san mai hali ba shi bari. An ce wanda tau. Kokowa a nan ɗan daji ta haɗu, jama'a ga sunan ɗimbi masu ɗimbin yawa, sarki na Illela, ga shi nan zamne da Ade na ba da gishiri da na Illela duka suna nan zamne. Ina ganin akwai mutane na, akwai shugaban polisai ko? Kwamsar na ko? Lalle ba a rasa kwamsar nan. Ka san wata shekara, kwasbele da aka sa mana tiya gas birnin Yamai, ana ɗauke da ni, ina ta faɗa ina cewa wa'anga polisai sai Allah ya san mana. Ashe suna an ɗauke da ni ban da labari. Ko da ni diba Kuma ya takka min ne ga polisan nan na ɗauke da ni. Ni ce wa ga tsohuwa da ta yi barkono Allah ya ɗebe mata. Kyau. Ga ta nan kokowa. Asaman Bizo. Lawali ɗan Tambai. Hankali, ƙahon nan wata Lawali, Asaman kai hankali da ita. Kyau, hankali. Hankali, Asaman Bizo.
Ka gane ka ganga gare ka bari za mu ji to.
Alhaji Amma Azi gajeren ramin Shabika. A yi ka tsawo ka yi su albarka da a can birnin Yamai. Na Asaru, ka kai min gaisuwa ga Alhaji Saraka Hammo. Alhaji Amma ne, Alhaji Amma Azi, hankali, hankali. Wallahi, Asaman Bizo yana son shi kai kai ne ga Lawali. Ɗan Tambai. Asama yana son shi juya Lawali wanda hika so. Amma ina, Lawali ya ƙiya.
Wancan mai bulan wando shi kuma shine Karkanda.
Hak. Lahi wa ina ganin Asaman Bizon nan ya fara cinkanta. Ya fara ciniki. Ya fara cinikin ƙahon nan ta ɗan Tambai. Asaman Bizo ya fara cinikin ƙahon nan ta ɗan Tambai, wani abu za a yi. Da kaga ya sarɓo ƙahon nan to sai an tafi ƙasa. Asaman Bizo hankali, kar ka hankaɗo makanka azaba. An ba da hutu. Kokowa ga tana an maido ta tsakanin ɗan Tambai da shi da Asaman Bizo. Asaman Bizo yana sai ya ci da tama ɗan Tambai. Ɗan Tambai ya ƙiya. Hankali Asaman Bizo. Asaman Bizo yana sai ya gwada ma ɗan Tambai kurciya. Ɗan Tambai kuma tsohon kaina. Wallahi, hankali, hankali. La ilaha illallah, Asaman Bizo, hankali. Asaman Bizo ya koma, ya koma, ya koma. Sai an yi wani abu Lawali, hankali. Ai, wallahi dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Lawali ɗan Tambai, hankali. Asaman Bizon nan ina ganin lalata za shirin yi. Dan na ga yana shiga shana dawowa, in ka ga ana ciniki ya ƙi ƙarewa to sai an yi wani abu. Kuma da ƙahon nan na hankali, Asuman yana son ya yi lalata. Hau. An ɗibga ma Lawali a barta sama, saboda Asaman Bizo yana shiga yana dawowa. Musa Mushe Musa da a can dangona, Sabro mai rama gayya, ka kai min gaisuwa ga Deje Sule Umaru. Hankali, hankali, la ilaha illallah, aiki za lalacewa, aiki ya ɗauki hanyar lalacewa, Lawali ɗan Tambai, subhanallahi. Asaman Bizo ya yi lalata, Asaman Bizo ya yi ɓanna, wallahi yaro ya yi ɓanna, ya kashe Lawali ɗan Tambai, subhanallahi. Wanga diba ta ana gaisuwa bayan lalata. Kana gani bayan sun yi lalata sai su tsaya su duka wurin gaisa babba bayan sun mai lalata.